Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Caskale na marubuciya Khadija Usman, wacce aka fi sani da Real ta Maigari, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ta saƙalo hannunta a wuyansa tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa. Kafin ta wani ɗaga ido ta kalli ɓangaren da Zulaiha take zaune da ta cika ta yi fam, ta ce, "Ina kwana, anty?" Ba ta amsa mata ba illa aiko mata da wata banzar harara da ta yi. Ita ko ko a jikinta ta taɓe baki. Don zuwa yanzu tana jin za ta iya gogayya da kowace irin mace a kan kifin gwangwaninta. Domin alƙawuran da ya mata iya daren jiya sun isa su canza rayuwarta ita da 'yan uwanta. Don haka ita ma ta aike wa da Zulaiha tata hararar, wadda hakan ya sa zuciyar Zulaiha tasowa ta zo iya wuya. Musamman yadda ta ga Jazuli na shafo hannun Ummu da ya sha lallen amare. A zuciya Zulaiha ta yi magana ta ce, "Jazuli, ina son a kawo min doya ƙwarya ɗaya," cike da mamakinta. Ya kalle ta jin ta kira shi da ainihin sunansa, wanda a tsawon zamansa har ya manta ma lokacin da zai ce ta kira sunan shi. Sannan ga shi ta ce a kawo mata doya har ƙwarya guda. Yana tsaka da wannan tunanin ya ji ta katse shi ta ce, "Ko ba zan samu ba ne in sa a kawo min da kaina?" Girgiza mata kai ya yi alamar a'a, ya kalli Ummu ya ce, "Amarya, ɗauko min wayata in kira Michael ya je ya samo doyar." Miƙewa Ummu ta yi cike da kwarkwasa ta fara tafiya. Maryam da ke zaune tana jinjina lamarin kishi irin na wasu matan, tunda ita dai bata ma san meye soyayyar ba bare kuma ta sa ran sanin kishi. Da haka ta dinga dariyar mugunta a zuciyarta. Dawowar Ummu ne ya dawo da hankalinta inda ta ji tana cewa, "Ga shi mai jinja." Dariya ce ta ƙwace wa Maryam inda cikin salon jan magana ta ce, "Amarya, duk a cikin love ɗin ne ko kuma kin shawu ne? An ɗan afa ne na safe? Dan na ji kin fara sakin layi, da alama babbar kwalba ya kawo mai zafi, tunda na ji ana kiransa da jinja. In ce dai baki shaƙi abar ba wannan kai?" Ta ji Jazuli ya faɗa da ƙarfi. Hakan ya katse ta, amma kuma ko da ta waiga sai ta ga ba da ita yake yi ba, a waya yake. A waya yake wannan hargagin. Shi kuwa a nashi ɓangaren ya yi hakan ne don katse wannan yarinyar. Ashe haka take da ɗan banzan surutu. Da ya san ba ta da sirri da bai faɗa mata ko shi waye ba. Yanzun ga shi nan ita kanta amaryar tasa jiya da ya shigo da kwalba ɗaya don su kwalɓe ta ce ita ta tuba tuntuni, shi ma ya daina. Don haka ya mata alƙawarin ba zai ƙara ba. Amma ga wannan fitinanniyar za ta addabe shi. Haka dai ya faɗa wa Michael abin da yake so inda ya shigo da gudu ya durƙusa. Nan fa Zulaiha ta shiga faɗa mishi duk abin da zai siyo mata, har da babban turmi da taɓarya. Duka kowa a gurin ya cika da mamaki me za ta yi da duk abubuwan da ta lissafa. Amma ban da Maryam da ta san tsiyar da ta shuka. Shi kuwa Jazuli yana son tambayar ta amma yana tsoron masifa. Don haka ya ja bakinsa ya tsuke don ya lura a kumbure take, kaɗan take jira ta fashe. Shi ya sa ma ya zaɓi ya goggoce wa abin da Ummu take yi masa. Ba a wani ɗauki lokaci ba aka kawo musu abin karin da suka buƙata daga inda suka saba odar su saya. Maryam a zuciyarta tana jinjina rashin mutunci da iya samun guri ga ɗan talaka. Duk wannan abin buƙatar da ta nema an kawo shi, yayin da har da gima-giman murhu da tukunya kuma duk sababbi, ga itace su ma, wanda tun a gurin hura wutar ta fara azabtuwa. Amma saboda tsabar taurin rai da sa kai ta ci gaba da hurawa har ta kama. Duk ita kaɗai ta dinga jigilar ɗora doyar tunda an ce a ƙa'ida babu mai taya ta. Tun kafin a je ko'ina ta fara yin wuji-wuji wajen gyaran kayan miya, haka dai ta daure. Wasu har da hancinsu ta haɗa aka markaɗe. Haka ta yi ta ferayar doya tana jefawa tukunya, ita ma wata bata gama ferewa ba take jefawa tukunyar. Ganin za ta wahala sosai ya sa ta tuna ashe fa ba lallai a rana ɗaya za ta gama ba sadakar ba. Kai ko ma rana ɗaya ne, tunda dai Maryam ɗin bata gani ba, bari ta yi coge ta dafa guda 50 ta dake su kawai ta ce ta yi duka. Ita kuwa Maryam sam ta ma manta da wata wai ita Zulaiha. Tunda ta yi kari mai kyau ta shige ɗakin da ta sauka, ta kuma sheƙa baccinta hankalinta kwance. Ya zuwa wannan lokacin idan ka kalli Zulaiha sai ka yi dariya son ranka, domin fa da gaske take yin dakan sakwarar. Ya zuwa yanzu hannunta banda zugi ba abin da yake yi. Wani gurin ma har ya ɗuri ruwa amma ta ƙi bari, sai dai ta tsaya ta huta. Ga shi ko kwata ba ta yi ba, iyakar wadda ta daka ba ta wuce biyu ba.
Ita ma bata daku ba, haka ta kwashe ta, ta kuma zuba wata a kanta. Ta zuba wata a kanta, ta take ta yanzu. Maryam kuwa wanka ta yi ta shirya cikin riga da siket na atamfa ta fito falo. A nan ta ga Umma an ci kwalliya an hakimce a matsayin amarya. Sannu ta yi mata amma ko kallon ta ba ta yi ba illa ma jan tsaki da ta yi ta ce, mutum kamar maye ga shegen kwaɗayi. An zo an liƙe mana a gida an hana mutum ya sakata ya wala. To gara ma ki fara shiri don yau sai kin koma gidanku. A je can a sha kokon safe ba chips da ƙwai da shayi haɗin kauri tare da farfesun kayan ciki ba. Maganganunta sun sosa ran Maryam, ta yi niyyar tankawa. Amma ko me ta tuna kuma sai ta yi shiru ta gyaɗa kai ta tashi ta koma ɗaki. Ita kuma Ummu ta raka bayanta da harara. Bata wani jima ba sai ga ta ta fito cikin shigarta mai kyau don ta ƙure a daka ne. Sai baza ƙamshin turarenta take yi ta fito falon. A nan ta samu Ummu inda ta bar ta, a fili ta yi dariyar mugunta. Sannan ta fito da ƙaramar wayarta Samsung kamar za ta yi kira ta sa a kunne. Tsawon wasu sakwanni ta ce, yauwa mijin mace biyu. Na shirya fa tun ɗazu har kwalliyata ta tsofe na sake wata ina jiran ka baka zo ba. Shiru ta yi alamun kamar ana magana a ɗaya ɓangaren. Wata dariya ta yi kafin ta kuma cewa, kai mijin mace biyu, kai ka ga wankan da aka kashe maka? Yanzu dai duk ba wannan ba. Fata na an tanadar min mai zafi don na fi son kaina ya ɗauki caji yadda ya kamata. Ga ni nan fitowa sai ka kira matanka ka faɗa musu uzurin ba za ka samu dawowa gida da wuri ba. Har da su Amarsu. Tana kaiwa nan ta danna wayar kamar ta kashe. Dama ba wata wayar kirki ba ce, Max Phone ce 116, ita ma ta Umma ce ta yi mata ƙarfa-ƙarfa. Kallon Umma ta da take mata kallon tuhuma. Ta sakar mata shu'umin murmushi kafin ta sa kai ta fice daga falon. Bayan ta saka mayafinta a kafaɗa. Tana fitowa ta hangi Zulaiha tana yayyafa wa kanta ruwa, dariya ce ta kubuce mata da ta ƙaraso gurin. Ganin ƙanƙara ce cikin bahon da ruwan ke ciki, da zarar ta yi dakan ta gaji, gumi ya tsatstsafo mata sai ta ɗiba ta watsa. Ita Maryam sai yanzu ma ta tuna da sun yi ciniki ma ashe. Don haka cikin nuna halin ko in kula ta ce, sannu da aiki Anty Zulai. Da kin haƙura da aikin nan don na ga kamar ya fi ƙarfinki. Da sauri Zulai ta tattaro ƙarfinta ta daka taɓaryar ta bugawa doyar da ke cikin turmin, wai duk don ta nuna jarumta. Da yake taɓaryar sabuwa ce bata gama gogewa ba, nan take wani sartse ya shige mata hannu wanda ta ji wani zugen azaba. Amma saboda jarumtar da ta siya wa kanta sai kawai ta ɗago taɓaryar da doyar ta fara dakuwa tana maƙale a jiki. Ai kuwa sakwarar ta faɗo ƙasa, da sauri ta sunkuya don ta kwashe. Ta ji Maryam ta ce, za ki lalata aikinki in kika taɓa, don haka duk wadda ta zube babu ita a lissafi. Yanzu maza tashi ki je ki kawo kuɗin da kika ce za ki bayar, zan je jejin ƙare kukanka in kai wa su Tsurwata su siyo kayan aiki. Kamar umarnin uwarta haka ta tashi ba musu ta nufi cikin falon da zai sada ta da ɗakinta. Ita ko Maryam ta kalli tulin doyar da ke ƙasa, wadda ko dafa ta ba a yi ba, ta kalli tukunyar da ke kan wuta. Ga ƙaton turmi, kawai sai ta zube a gurin tana dariyar mugunta. Don ganin yadda wasu matan ke sa kansu a wahala saboda baƙin kishi. A haka Zulaiha ta fito hannunta riƙe da damin kuɗi ta miƙa wa Maryam. Banda Zulaiha a ruɗe take da ta fahimci tsoratar da Maryam ta yi ganin kuɗin. Domin tunda take bata taɓa ganin makamancinsu ba, hannu na rawa ta miƙa ta. Hannu na rawa ta miƙa mata ta warce, ita ko Zulaiha da ta ji har karta ta Maryam ta yi gurin karɓar kuɗin. Abin da ya sa ta zame gani take yi kamar aljanun suka hauro. Don ta ji kamar farcen ƙumbar aljanin ne ya karce ta. Don haka ta gaggauta komawa bakin aiki kamar wadda aka sa dole. Ita ko Maryam cikin jakar hannunta ta shiga tura kuɗin don duk a ruɗe take da ganin su. Don haka ta sa kai hanyar da za ta sada ta da ƙofar fita daga gidan. Bata ko bi ta kan Zulaiha ba da ta koma aikin yayyafa wa kai ruwa. Shi kuwa mai gadin gidan yana ganin ta nufo ƙofa ya buɗe mata. Don dama yare ne kuma kun san yare da girmama wanda suke aiki a ƙarƙashinsu. Ko da ta fita sai ma ta rasa abin yi, don haka ta laɓe jikin wata fila ta gidan. Ta dinga leƙen kuɗin tana ƙara zaro ido tare da farin cikin kasancewarsu a matsayin nata. Tabbas akwai shagali don ba za ta ɓatar da su a banza ba. Zuwa za ta yi su tada komaɗa ita da iyayenta. Don haka ya zamar mata dole ta koma gida gobe. Lambar Jazuli ta shiga laluba ta matsa masa kira, sai da ta kusa yankewa kafin ya ɗaga ya ce, hello sister. Tonon asili ya aka yi ne? Sai da ta ɗan yi dariya sannan ta ba shi amsa da in ba rashin gaskiya ba meye abin tsoron tonon sililin? Ai saboda tsaro ne ranki ya daɗe, kin san halin ku ku mata sai da alaye. Hmm, na ji wannan, yanzun dai ba dogon surutu ya sa na kira ka ba, gida nake son tafiya gobe.
Tashi ya daga kishingiɗen da yake a inda yake kafin ya ce, "A haba, wane irin gida kuma?" Ce mishi tayi ita kawai tana son tafiya ne. Ganin hakan ya sa shi cewa ta bari ta kwana biyu mana a raka ta gurin da za ta caccashe. Ganin duk bayanin da take masa yana ta gwaggwacewa ya sa ta cewa, "Kai, gara dai in faɗa maka gaskiya, kakarmu ce ta mutu, babar babanmu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya maimaita sannan ya ce, "Yaushe hakan ta faru?" Wasu ƙwallar ganin dama ne suka zubo mata kafin ta ce, "Yanzun aka faɗa min." To Allah ya ji ƙanta. Bari na sa a siya miki tiket gobe ki bi jirgin safe sai ki wuce ko? Dan ni ma ban daɗe da dawowa ba, ai da tare za mu je da amarya a yi gaisuwa gaba ɗaya. Shiru ta yi a zuciyarta tana faɗin, ai yanzu ma kai ne ba za ka je ba, amma wallahi ita sai ta je. Ko kwana ɗaya ta yi. Shi kuwa jin ta yi shiru ya ɗauka duk alhinin mutuwar ne, don haka ya shiga ƙara ba ta haƙuri. Tunani Maryam ta yi akan ta je kasuwa ta siyo wa ummanta da ita kanta tsarabar leshi 'yan Lagos. Don haka ta karkace kai ta ce, "Dama ina son zuwa kasuwa zan yi siyayya." "Siyayya kuma sista? Ke da aka yi wa rasuwa kuma me za ki siya?" "Likkafani," ta ba shi amsa. "Likkafani kuma? Duk faɗin Kano babu sai ke da ke nan za ki tafar musu da shi? To ai kai ne ka yi min wata irin tambaya. Na ga dai wanda ya mutu ya riga ya mutu, kuma ka ga da farko ba yanzu na yi niyyar tafiya ba. Sai ga mutuwar nan ta gifta. Ai ko ban je musu da tsarabar komai ba na kai musu tsarabar leshi a raba wa 'yan zaman makoki. Leshin za a raba wa 'yan zaman makoki? I mana, ko kana mamaki ne? Rasa ma abin ce mata ya yi, don haka ya ce, "A'a kawai." Nan take faɗa masa ga ta fa ta fito, ya zo ya kai ta inda za ta siyo ɗin. Direbansa ya turo ya ɗauke ta. A wani gurin shaƙatawa ta same shi, nan Maryam ta shiga raba ido, musamman da ta dinga ganin yare masu ɗingil-ɗingil ɗin siket, sai wasu Hausawanmu da su ma kayan da ke jikinsu dai abin ba a magana. Bisa dole ta takura su akan su tashi su je kasuwa kada a rufe. Shi kuma ya ce mata ai ba a kasuwa za a sayi kayan ba, supermarket za su je, don haka ta zauna ta sha ko rabin lita ne. Ganin da gaske ne ya sa an kawo kwalaben giyar ya sa ta fara nemar ma kanta mafita. Don haka cikin sauri ta lalubo wayarta a jaka tana faɗin, "Bari na kira Anty Baita fam ɗinka in haɗa ku. Ta ce idan na zo in baka za ku yi magana." Wata zabura ya ce, "Ya aka yi ta san za mu haɗu da ke? Ba dai kin faɗa mata ina shawuwa ba?" Ya ƙarasa maganar yana tsare ta da ido. Ganin firgicin da ta yi a idonsa ya sa ta fahimci lallai ba ƙaramin tsoron Zulaiha yake yi ba. Kamar uwar shi.
Don haka ta ce, "Ni ban faɗa mata ba. Na fara faɗa mata sai ta yi baƙi, ni kuma na shirya zan fito. Ta gan ni ta tambaye ni ina za ni, tunda na san an yi mutuwa kawai sai na ce kai zan je in faɗawa akwai abin da za ka siya a kai Katsina. Shi ne fa ta ce idan mun haɗu a kira ka, wai tana ta kiranka ba ta samu ba." Directly ya gane ƙarya Maryam ta sambaɗa masa saboda sanin tsananin kishi irin na Zulaiha. Kuma ya sani in ba haukacewa Zulaiha ta yi ba, babu yanda za a yi ta ba wata mace damar kasancewa da shi har ta ba ta saƙo. Kuma ta san cewa budurwa ce, kawai dai ya fuskanci kamar gurin ne ya yi mata girma. Duba da yadda take alamu sun nuna. Ko da tana ɗan cakewa to sai da ƙananan ƙwari. Kawai dai ta ce masa tana zuwa gurare ne don kar ya raina ta. Amma ya san ba mamaki ma kangwaye suke laɓewa su zuƙi wiwi ɗinsu. Ganin an yi mutuwa kuma kada ya takura mata ya shiga haƙƙinta, ya sa ya ce mata, "Ƙyale ta kawai, ai yanzu za mu koma gida, idan na kai ki ki siyi abin da za ki siya." Sai da ta sauke ajiyar zuciya da har sai da Jazuli ya kalle ta amma ta basar. Nan suka fice daga gurin. Tun da Maryam ta yi waya a gabanta kuma ta fice, zuciyarta ta kasa samun nutsuwa. Ganin hakan ya sa ta miƙe ta zo bakin taga. Ta yaye labulen ta leƙo, sai kuma ta hango Maryam ɗin suna magana da Zulaiha. Ba ta ƙara shiga firgici ba sai da ta ga Zulaiha ta shigo da sauri. Ko lura da ita ba ta yi ba har ta fito hannunta riƙe da bandir ɗin 1K guda biyu ta fice da sassarfa. Ta miƙa wa Maryam. Jikinta ne ya hau ƙyarma, ta koma da baya tana mayar da numfashi tare da tunanin jarabar da ta jawo wa kanta. Dama ta ji ana faɗin faman da Umma Maryam ɗin ke yi da yaran nata. Sam basirarta ta toshe ya sa ta jawo Maryam jikinta. Ga shi yanzu don tsabar rashin mutunci ta jone da kishiyarta. Banda ma tsinintaka, ya aka yi cikin kwana 2 har suka saba? To kuɗin me ta bata? Tarin tambayoyi ta dinga ma kanta wanda ba ta da amsar su. Ganin ba amsa ya sa ta komawa ɗaki ta lalubo wayarta ta matsa wa mamanta kira. Bugu ɗaya ko ta ji an ɗaga da alamar wayar na hannun maman ne. "Salamu alaikum." Amsa sallamar ta yi kafin ta shiga tambayar Sauran mutanen gida da gajiyar taro. Duk da ta ji kamar damuwa a muryar Ummu, amma sai ta alaƙanta hakan da ango ya maida amarya cikakkiyar mace. Don haka bata tsaya tambayar ta ba, ta jefo mata tambayar, ina mijin naki da abokiyar zaman taki? In ce dai duk lafiya ba wata matsala. Ina Maryam? Umma bata san lokacin da kuka ya ƙwace mata ba. Ta shiga faɗa wa mamanta duk abin da ke faruwa, har da ƙarin gishiri. Sai dai ta ɓoye abin da ya haɗa ta da Maryam ɗin tun farko. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.